Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Khadijatu na marubuciya Khadija Abubakar Alƙali, wacce kuka fi sani da Khadija Candy, marubuciyar Zaɓin Rai, Zaki, Fulani da dai sauransu. A yau ma muna tafi da sabon littafinta mai suna Khadijatu, wanda ni Aisha wacce kuka fi sani da Maman Mufida zan karanta muku shi daga farkonsa har izuwa ƙarshensa insha Allah. Khadijatu kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kukan tsuntsaye da ke fita a saman itacen da yake kewaye da kogin ya karaɗe gurin. Wani iska mai daɗi ke kaɗawa. Tsilu, tsilu kake ji faɗuwan wasu duwatsu a cikin ruwa. Tashin sautin duwatsun da ke faɗawa ruwan sai ba da wani kalan yanayi na daban. Yanayin da zaka so ka kasance a gurin idan kana cikin kowane irin hali. Zaka iya zama a gurin don nishaɗi ko tunani ko akasin haka. Musamman idan ka mai da dubanka gurin da ruwan yake fitowa, zaka rantse ba a Najeriya kake ba, saboda yadda wasu manyan duwatsu suka ƙawata inda ruwan yake gangarowa. Ban lura da kyau yadda gurin ya ƙara kyau ba, har sai da idanuna ya sauka kan wata kyakkyawan halitta. Kyakkyawan saurayi ne wanda za a kira shi da cikakken namiji. Zaune yake a tsakanin duwatsun yana wasa da ƙafafunsa. Blue t-shirt ce a jikinsa, ta yi matuƙar haska kyakkyawan fiskansa. Ta nan ne za ka iya kallon dogon hancinsa da kuma kyakkyawan bakinsa wanda yake ƙasan hancinsa. Kyakkyawan baƙar suman kansa ta fitar da golden eyes ɗinsa. Idan ka kalli ƙasansa kuma, dark black pencil ne a jikinsa wanda ya fitar da kyawun takalmin da ke kafansa. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin kyakkyawan sura, Allah gwani. Har yatsun da ke kafansa da hannunsa jere suke tamkar shi halicci kansa. A hankali yake juya kansa yana ɗaukan ƙananan duwatsu wanda suke gefensa yana jefawa a cikin ruwan. Wayarsa da ke hannunsa ce ta yi ƙara alamun ƙira. A yanayin yadda ya kalli wayan, za ka yi zaton ba zai ɗauka ba. Sai da ta yi ringin kamar za ta katse sannan ya yi picking. Ya lumshe idanunsa ya buɗe ya kara wayan a kunnensa. Ban ji me aka ce masa ba, sai dai na ga ya ɗaga kansa kamar an ce masa wanda yake kiran nasa yana ganinsa. Sannan ya saka wayan aljihunsa. Ya juyo da dubansa zuwa ga wani ɓangare na wannan kogin. Idansa ne suka sauka akan wata matashiyar yarinya wacce take daga gefen kogin tana cika tulunta da ruwa. Idansa ya lumshe da nufin ɗauke idansa domin barin kallonta, amma sai dai basu bashi haɗin kai ba. Kasa daina kallonta yayi har ta cika tulun nata. Ta matsa baya tana gyara ɗaurin zaninta. Dab za ta bar gurin ta ɗago da kanta ta kalle shi. Suna haɗa ido gabansa ya faɗi. Saƙon kyakkyawan murmushi ta aika masa. Bata damu ya mayar mata da murmushin ba, ta juya cike da natsuwa ta soma tafiyanta. Haka ta bi hanya tana murmushi, wanda ita kanta bata san dalilin murmushin ba. Haka kawai ta samu kanta cikin nishaɗi da sakewan zuciya. Tana kaiwa bakin ƙofar gidansu yanayin fuskanta ya canja. A daƙishe ta yi sallama, bata damu a amsa ba, ta nufi gurin tukunyar ruwan, ta juye ta ajiye tulun a gefe. Da kaman fargaba ta nufi wani ɗaki wanda yake ɗaya daga cikin ɗakunan cikin gidan. A bakin ƙofar ta tsaya tana magana kaɗan-kaɗan. Inna Shatu, na gama. Daga cikin ɗakin matan ta amsa mata da yaren Fillanci. To ki je gindin murhu ki duba abincinki. To, ta amsa murya ƙasa-ƙasa, sannan ta juya ta nufi gurin murhun. Tun kafin ta ƙarasa yanayin fuskanta ya canja ganin kwanon a kife. Sululu ta duka ta ɗauki kwanon. Wayan babu komai. Da alamu awaki ne suka cinye abincin saboda yadda aka ci abincin bai nuna mutum ne ya ci ba. Idanunta cike da ƙwalla ta juya, ta dawo bakin ƙofar ɗakin ta tsaya kamar ɗazu, ta soma magana kamar za ta yi kuka. Inna Shatu, akuya ta cinye. Da faɗa matan ta amsa mata har lokacin tana cikin ɗakin. To ya kike so na yi miki? Ni nace miki ki bar shi a can har akuya ta cinye? Dan Allah ɗauki wancan kindirmon ki je ki yi talla. Hannu ta sa ta share hawayenta wanda ya zubo mata. Sannan ta juya a hankali ta nufi ƙarƙashin icen kanya. Ta ɗauko wani ɗan ƙaramin zani wanda take gammo da shi. Sannan ta talafi wannan ƙwaryan ta ɗaura a kanta. Kamar wacce ba ta son tafiya haka ta fita a gidan. Tana kallon wata 'yar ƙaramin bukka wacce take can gefen ɗakunan. Kallo ɗaya zaka mata ka fahimci akwai abin da yake damunta.
Saboda yanayin tafiyanta da kuma fuskanta, uwa uba kuma yanda idonta ya canja, don za ka iya gane hankalinta baya tare da ita. Sai dai duk da haka bata rasa nutsuwanta da kuma kawar da kai irin na 'ya mace ba. Zaune suke a saman kujerar roba, Salim sai faman surutu yake yi, shi kuwa ya mai da hankalinsa akan wayansa wanda yake hannunsa, sai dannawa yake yi kamar Salim ba labari yake bashi ba. Kamar wanda aka ce masa ɗago ka gani. Yana ɗagowa ya tsinkayo ta ta tunkaro gurin da suke zaune, kasancewar gurin a bakin hanya yake. Tafiya take a nitse idan ta ƙasa, sai faman juya ƙwaryan take da alamun ya mata nauyi. Idanu ya tsura mata yana kallon fuskanta da kuma suran jikinta. A zahiri yarinya ce ƙarama, sai dai ba sosai ba. Sannan kuma bata cika kyau sosai ba, sai dai kuma ba za a kira ta da mummuna ba. Tana da dogon hanci iya nata da kuma bakinta madaidaici. Babu abun da ya fi kyau a jikinta kamar farin fatanta, saboda yadda take shining duk da kasancewanta a cikin ƙauye. Sai ta kusan ƙarasowa kusa da su, sannan ya ɗauke kansa daga kallon da yake mata, ya mai da idonsa kan wayansa wanda yake hannunsa, duk da kasancewan hankalin nasa yana gare ta. Assalamu alaikum. Zazzakan muryanta ya ɗauki dodon kunnensa wanda ya haddasa masa lumshe idonsa. Sai dai duk da haka bai ɗago ya kalle ta ba, bille ya amsa sallaman. Salim ne ya cika da mamaki, ganin ta masa sallama, sannan kuma ta juya ta ci gaba da tafiyanta ba tare ta jira sun amsa mata ba. Ikon Allah, wannan ko dai baki da hankali ne, ko dai hankalin ne bai ishe ki ba. Haka kawai daga ganin mutane zaki musu sallama? Juyowa ta yi ta kalli Salim da kyawawan idanunta masu kawan madara, ta sawa magana cikin lafazi mai daɗi. Ina da hankali malam, kuma na san abin da na yi. Na muku sallama ne saboda kuna musulmai. Idan ba ku amsa mun ba, mala'ikun da suka fi ku daraja za su amsa mun. Ku ne lada ta wuce ku, amma ba ni ba. Har za ta juya, Salim ya sake wata magana kamar faɗa. To cewa muka yi dole sai ki mana sallaman ne? Za ki wani faɗa mana maganan banza? Ba ƙaramin faɗuwan gaba tsakin nasa ya haddasa mata ba, amma duk da haka bata fasa faɗan abin da ta yi niyya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Shin ba na nuna muku wani abu ba idan kun yi zai sa ku so junanku ba? Ku yi sallama a tsakaninku. Ammar ma Allah ya yarda da shi ya ce, abubuwa uku wanda ya haɗa su ya haɗa imani. Mutum ya yi adalci ga kansa, da yaɗa gaisuwan sallama a cikin al'umma, da yin kyauta a cikin rashin wadata. Abdullahi ɗan Umar ma ya ce, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani abu ne a cikin musulunci ya fi alheri? Sai ya ce masa, ka ciyar da abinci kuma ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Shiru Salim yayi yana so ƙeyansa, yanzu kan bai da abin cewa tunda ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kan gogon naku murmushin gefen fiska yayi, sai a lokacin ya ɗago kai ya kalli sawunta, don tana gama ba Salim amsa ta kama hanyarta. Ke! Da ɗan ƙarfi ya kira, kasancewar bata yi nisa ba sai ta juyo, sannan wata zuciya ta soma tambayansa, to me zaka ce mata? Ƙwaryan da yake kanta ya kalla ya ce, zo nan. Yanda ya magana kamar wani babanta ko kuma oganta, tsoro da fargaba ne suka cika mata zuciya. Dama can ko Salim ƙarfin hali ta yi ta bashi amsa, yanzu kuma me ya su ce mata? Allah Allah take kar ta ja ma kanta, garin neman gira ta rasa ido. Bille ma ta ga zubin su ba kalan na 'yan ƙauyen garin su ba ne ba. Kamar ba za ta zo ba sai kuma ta daure ta ƙaraso, sai dai ɗan nesa kaɗan. Ido ya tsira mata yana jiran ta ce gata. Ita kuwa jira take ta ji dalilin da yasa ya kira ta. Salim ne ya katse shirin ganin ba mai niyyar magana a cikin su. Me yake siyarwa? Kindirmo. Ta amsa masa tana mai da kanta ƙasa. Kamin Salim ya ƙara wata magana, gogon ya riga shi. Sauke mu gani. Ba musu ta sauke ƙwaryan da yake kanta, ta ajiye ta riƙe ta, sannan ta sa ɗayan hannunta ta buɗe faifan. Ya ɗan daɗe yana kallon kindirmon kamun ya kalli wani ɗan ƙaramin ɗaki. Haruna! Da gudu ya fito a cikin ɗakin, kafin ya ƙaraso gurin yake faɗin, ranka ya daɗe, gani. Yana ƙarasowa gurin ta gaishe shi cikin ladabi, shi kuwa ya amsa da fara'a. Haruna, ina wuni? Lafiya ƙalau mamana. Kofi za ka ɗauko min, zan ɗanɗana wannan kindirmon na ji, idan ba tsami sai na siya. To bari in ɗauko maka, amma dai in dai kindirmon mamana ne, ai bashi da tsami. Za ka yi abin da na saka ka ne ko za ka tsaya ban labari ne? Ai kan bai yadda ya ƙara cewa komai ba, ya nufi wani ɗan ƙaramin gida wanda bashi da nisa da inda suke zaune. Gida ne madaidaici mai farin fenti ginin bulo. Duk da kasancewar rana ne, bai hana injin ɗin ba da wutar lantarki aiki ba, saboda wutan ƙauyen ba shi da tabbas ko da dare bille da rana. Kallo ɗaya ta yi ma gidan ta ɗauke kanta, ta mai da dubanta gurin ƙwaryan kindirmonta tana wasa da faifan. Har ta gaji da tsugunnan ta sulale ƙasa ta zauna, bata yadda ta kalle shi ba, shi kuma bai daina kallonta ba. Ƙaran kiran wayarsa ne ya dawo da hankalinsu, ya yi saurin ɗauke idanunsa ya mayar kan wayan.
Ita kuma ta ɗago da nata idon tana kallon sa, tana mamakin girman wayan da yake hannunsa. Ko dai TV ne? Ta tambayi kanta, sai kuma ta ba wa kanta amsa. Ai kuma ba a kira da TV, amma kuma wannan ba waya ba ce. Sai ta ƙara gyara zamanta, still idanunta yana kan wayar. Shi kuma yana lure da yadda take kallon wayar tasa, ko kiftawa ba ta yi. Murmushi yayi, ya saci kallon Salim wanda hankalinsa yake kan tasa wayar, sannan ya sake kallon ta ya ce, "Kama idonki kar su faɗo." Kunya ce ta baibaye ta, sai ta yi saurin sadda kanta ƙasa, sai kuma ta ji babu daɗi. Wai kar ya mata kallon 'yar ƙauye. Ƙasa ƙasa ta watsa masa harara. Halan an ce maka ban taɓa ganin waya ba ne ba, kar ka mayar da ni ba ƙauya. Tunda ta sauke kai yake kallon fuskanta a nitse, kamar mai sauraron saƙan da ke zuciyanta. Murmushi yayi yana ƙara kallon fuskanta da kyau. Ba ƙauya yake mana, in ba ƙauyanci ba, me na kallon waya kamar idonki zai faɗo? Sai a lokacin Salim ya lura da abin da yake gudana. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, fuskanta cike da tsoro da kuma mamaki. Ya aka yi san abin da yake raina, ko dai tsafi yake yi? Dama an ce yawancin 'yan birnin nan matsafa ne. Saurin kawar da idonta ta yi, ganin da yake kallon ƙwayan idonta kamar mai karantar wani abu. Ɗauke kansa yayi yana ɗan tsuke baki kamar mai shan sweet. Ba tsafi nake ba, amma zan iya karantar abin da yake ranki. Ba shiri ta ɗago ta kalle shi. Zaro ido ta yi tana buɗe baki, tana mamaki, ikon Allah. Sai kuma ta yi sauri ta rufe bakinta. Dubanta ta maida gurin Haruna wanda ya fito riƙe da kofi. Bata yadda zuciyanta ta sake dasa mata wani tunanin ba saboda gudun abin da zai biyo baya. Don wannan karan bata san abin da zai faɗa ba. Wataƙila har hanjin cikinta yana gani. Kallon shi Salim yayi, ya kalle ta sai yayi dariya. Hakan yasa ya ɗago manyan idanunsa ya kalle sa. Me abin dariya a nan? Bai ba shi amsa ba, ya ci gaba da dariyarsa yana danna wayansa. Suna haka Haruna ya iso wurin riƙe da kofi har guda biyu. Zan iya ɗanɗanawa? Ya tambaya bayan ya karɓi kofin. Kai ta girgiza masa. A'a, za a mun faɗa a gida. Ya yi mata kallon rashin yadda. Dan na sha ɗan kaɗan za a yi miki faɗa a gida? Ko dai kuna sirka shi da waken suya ne ko kuma ya yi tsami? A'a, ba ma saka mishi komai. Ai ka san saka waken suya haramun ne saboda algus ne. Kuma kai ma daga ganin wannan kindirmon ai ka san na yau ne. Bai sake ce mata komai ba, ya saka hannu ya buɗe faifan. Bata yi yunƙurin hana shi ba har ya saka kofin ya ɗebi kindirmon ya ɗan ɗanɗana. Na nawa ne? Ya tambaya ba tare da ya kalle ta ba. Yana tsotsar bakinsa kamar mai tsotsan minti. Na jika 20 ne da 500 da murtala 3. Kallon rashin fahimta ya yi mata kamun ya kalli Haruna. Me take nufi? Bata bari Haruna ya bashi amsa ba, sai kawai ta amsa da kanta. Ina nufin na 3660 naira ne. Kallonta ya ɗanyi, sai ta yi saurin sadda kanta ƙasa, gabanta yana faɗuwa. Ji take kamar ta faɗa ba daidai ba, ko kuma ta masa azarbaɓi. Bata bari Haruna ya bashi amsa ba, ta ba da da kanta. Wow, ashe kina kawo wuta. Cewan Salim yana mata wata irin dariya kamar na rainin wayo. Akwai ragowar kuɗin jiya a hannunka Haruna? Ya tambaya bayan ya ɗauke idonsa daga kallon da yake mata. Cikin hanzari Haruna ya ce, "Eh ranka ya daɗe, akwai, ai ba ma kaɗan ba." To a biya ta, sai a juya kindirmon a jallaka a saka a firjin. To ranka ya daɗe. Hannu ya sa a aljihunsa ya ciro kuɗin ya ƙirga ya miƙa mata. Godiya ta yi mishi bayan ta sa hannu ta karɓa. Da sauri Haruna ya ɗauki kindirmon ya je ya zuba ya kawo mata ƙwaryan. Bayan ta karɓa ta kaɗe jikinta, sannan ta ɗauki gammonta ta kama hanya. Da kallo ya bi ta har ta ɓace wa ganinsa, sannan ya ja wani mugun tsaki kamar wanda aka yi masa ba daidai ba. Da sallama ta shiga gidan tana jin daɗi, yau bata yi wahala ba kuma ta siyar duka. Inna Shatu, na dawo ga kuɗinki. Ta faɗa bayan ta yi sallama a bakin ƙofar ɗakinta. Sai a lokacin matan ta fito a cikin ɗakin, bakinta cike da goro tana ɗaura zaninta. Kin siyar ko kin zubar? Sayarwa na yi, wasu ne suka siye duka. Ta faɗa cikin sanyin murya tana kallon idonta cike da tsoro. Ina kuɗin? Ga su nan. Har ƙasa ta risina ta miƙa mata. Karɓa ta yi ta ƙirga. Ganin sun cika ta ce ₦20 ta jefa mata. Ga na asusunki kuma ki tabbatar kin saka a ciki. To, na gode. Ta sa hannu ta ɗauka idonta cike da hawaye. Ta juya ta nufi wata bukka wanda yake gefen ɗakunan. Da muryan kuka ta yi sallama. Tsohon da ke zaune a cikin bukkan ya amsa mata. Kusa da shi ta zauna tana goge hawayenta da gefen hijabinta. Har kin dawo? Kai ta ɗaga mishi, don ta san tana buɗe bakinta kuka ne zai fito. Kin ci abinci? Girgiza masa kai ta yi, sai ya kalle ta ya ga tana kuka. Akuya ta cinye abincin kuma na san ba ta ƙara bani ba sai dare. Ajiyan zuciya tsohon ya sauke, ya ajiye maficin da ke hannunsa, ya nuna mata wata tasa mai marfi. Ɗauki, ga abincin can na rage miki, dama na san za a yi haka. Da sauri ta tashi ta janyo kwanon, ta share hawayenta. Bata ma tana da wanke hannunta ba saboda yunwa wanda take ji.
Bismillah ce dai ta zama tilas. Tana yi ta fara cin abincin. Ci take yi ba ko ƙaƙƙautawa saboda yunwa. Kallonta yake yi fiskansa cike da tausayinta har ta gama cin abincin, ta tsoke yatsun hannunta tana hamdala. Tana zaune a ɗakin har aka kira sallar la'asar. Sannan ta tashi ta fita, ta yi alwala, ta shiga wani ɗaki wanda yake kusa da bukkan ta yi sallah. Tana fitowa a cikin ɗakin, bata zame ko ina ba sai gurin garken shanu. Da ɗaiɗaya ta rinka kunce su tana kora su. Suna gama fita a harabin gurin. Nan ta dawo ɗakin tsohon ta ɗauki sandanta ta rufa musu baya. Bata dawo gidan ba sai goshin magariba. Tana mai da shanun mazaunin su ta ɗauki buta ta yi sauri ta yi alwala. Ta fito da tabarma ta ajiye ta fara sallah. Bayan ta sallame ne ta nufi gurin murhu ta ɗauko kwanon abincinta. Ta dawo ta zauna a saman tabarman. Farin wata yana haska ta har ta gama cin abincin. Murmushi yayi wanda ya fito da beauty point ɗinsa. Sannan ya ce mata, "Allah Khadija, da na dawo zan baki, amma sai kin mun alƙawarin ba za ki je ko ina ba." Daga ɗayan ɓangaren ta amsa mishi da muryar shagwaba. "Haba dai bros, ai ka san babu alƙawari a tsakaninmu ko? Ai tun da ka san ni." Tashi yayi zaune, "Of course dear, shi yasa na ce ai sai kin mun alƙawarin." "A'a, gaskiya ni dai ba zan yi ba." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Tashi yayi zaune yana shafa gashin kansa. "Fine, kin hutar da ni." Bai jira abin da ta ce ba, ya kashe wayar yana murmushi. "I really miss home." Ya faɗa yana kallon Salim, fuskarsa cike da shauƙi. Salim ne ya ɗago ya kalle shi. "Just be patient, ai sauran kwana kaɗan mu koma, ko Mrs. Jok? Ai na ji ɗazu tana magana." Tashi yayi tsaye yana gyara kwalar rigansa. "Ai dole, garin ne babu daɗin zama sai dole. Allah ji nake kamar muna prison. Ai ba kai kaɗai ba, ni ma nan haƙuri kawai nake yi." Dariya yayi, sannan ya bugi kafaɗan Salim ya ce, "Gaye a ƙauye." Kallon shi Salim yayi ya ce, "Ai ka san akwai tsiya, da ba don neman kuɗi ba, babu abin da zai kawo ni ƙauyen nan." Dariya kawai yayi ya sa kai ya fice. Yana gama signing ɗin ya miƙa mata takardun. "Good job, Mrs. John." Murmushi ta yi tana risinawa alamun girmamawa. "Thank you, sir." Kai kawai ya ɗaga mata. Bayan ta fice ya zauna akan kujera wanda yake kusa da ta Salim. Miƙa masa files ɗin yayi wanda suke hannunsa. "Antenna ɗaya ta rage mana, ita ma ina ganin gobe ko jibi za a saka ta." Murmushin jin daɗi ne ya bayyana a fiskan Salim, ya shafa fiskan shi. "I can't wait to see my babes. Wow! Hu!" Ya ƙarasa yana jijjiga hannunsa kamar wanda ya ga abin daɗi. Wani dogon tsaki ya ja, sannan ya ce, "Matsala ta da kai kenan Salim, baka da wani hali sai wannan. Kana kwasarwa kanka zunubi. Wai kai kam baka gajiya ne?" Tuntsirewa yayi da dariya ya ce, "Funny question. Ka taɓa ganin an gaji jin daɗi ne? Stop being silly. Idan kai ba za ka iya ba, kamar masu yi su yi, ka daina damun su." Juyowa yayi ya fuskance shi. "Ina ma fatan shirya Salim, duk abin da ka ga ka same shi ta hanyar haram, idan ka yi haƙuri za ka same shi da halal. Saboda an riga an rubuto za ka samu ɗin. Sai dai hanyar samun ta kasance maka mai kyau ko akasin haka. Musamman wannan wanda ya kasance daga kayi aure an wuce gurin. Allah ya hore maka daman yin aure. Salim ya baka daman ka yi mata sama da ɗaya idan za ka yi adalci. Kuma kana da kuɗi. Kana da gurin ajiye su ko da sun kai su 10. Me na saka kanka a cikin irin wannan rayuwa?" Iskan bakinsa ya furzar, ya tsoke baki sannan ya ce, "Shirya ta Allah ce abokina, kuma ya riga ya shirye mu tunda bana sata, bana maita, bana shaye-shaye. Halak ɗina nake ci, sai dai kawai wannan da aka shaide ni da shi shine kawai halina. Kuma dukkansu babu wacce nake mata da ƙarfi, su da kansu suke kawo kansu. So please, ka daina ganin laifina." Taɓe baki yayi yana girgiza kansa, yana mamakin halin abokin nashi. Dama sun saba, duk lokacin da ya ce masa gabas, zai ce masa yamma. In dai akan wannan maganan ne, ba sa jituwa. Haka za a ma ‘yarka wata rana. Daga lokacin za ka gane abin da kake babu riba a cikinsa sai nadama. Wani wawan kallo Salim ya masa, don ya tsani wannan maganar da yake masa tun ba yau ba. "It is too much. Please stop this rubbish. Wai ni kaɗai ne nake wannan abun ne? Zamani ne, wannan abun fa ya zama fashion. Ko a cikin abokanmu, mutum nawa suke wannan harkan, amma babu wanda ka takurawa sai ni? Why?" Ɗauke idonsa yayi daga kallon da yake masa. Fiskansa yana nuna ɓacin ran da zuciyarsa take ciki ya ce masa, "Ya, saboda ni kaɗai ne zan iya faɗa maka gaskiya komai ɗacinta. You are my tight friend, Salim. I don't want to see you suffer. I'm not the one who is suffering, you know, and I won't." Da ƙarfi Salim ya amsa masa, irin ya kai shi makura ɗin nan. Taɓe baki ya sake yi kafin ya ce, "You will regret it. Za ka yi da na sani, ina mai tabbatar maka za ka yi da na sani." "I won't regret it. Don Allah kulle wannan shafin kafin raina ya ɓaci." Dariya yayi wanda bata kai zuci ba. Still yana kallon Salim wanda ya canja fiska. "Go ahead. So what? Don kai losing temper. I'm telling you what is good and right for you, and I will always do."
Ya ƙarasa kamar faɗa yana hararansa. Salim ya ɗan dube shi da ido. "Really? Oh, look man, I'm old enough to decide what is good and right for me. So just stop wasting your time and stop interfering yourself." Zai sake magana, Salim ya ɗaga masa hannu. "Ko za mu iya yin wata maganan daban?" Gira ya ɗaga masa yana kaɗa masa kai, yana masa kallon rainin wayo. "Yeah, sure, you can, stupid guy." Tashi yana jan tsaki ya nufi ƙofa. Da kallo Salim ya bi shi har ya fice, sannan ya ɗauke kansa shi ma yana jan tsaki. Wajen gidan ya fito ya tsaya, hannayensa ya zuba a cikin aljihunsa, yana kallon gurin da suka saba zama. Wato ƙarƙashin bishiyar nan da ke gefen hanya, sai dai yau kam akwai rana ya haska wurin, babu daman zama. Hakan ya sa ya nufi gurin da ya kasance tamkar garden ɗin gidansu, saboda yadda gurin yake ɗaukan hankali ga kuma sanyi wanda yake ratsa shi duk lokacin da ya zauna a gurin. Yau ma kaman kullum, saman dutsen da ya saba zama ya zauna, sannan ya shiga ba idanunsa abinci. Ya ɗan jima a haka, daga bisani ya ciro wayansa ya kunna data ya shiga social media. Kamar daga sama ya jiyo ihun wata siririyar murya. Bai mai da hankali ga ihun da ya ji ba, har sai da ya ji ihun yana ƙaruwa, har da jin ana kiran "Wayyo Allah." Wayansa ya miyar cikin aljihu, ya nufi cikin itacen inda yake jiyo sautin kukan yana fitowa. Nitso kai yayi ciki yana ƙara jin ihun yana ƙaruwa. Hakan ya sa ya ƙara cilla ƙafansa. Turus yayi ganin yarinyar zaune ta riƙe ƙafanta tana ambaton Allah. Kuka take yi, idanuwanta sun yi wani abu kamar 'yar shaye-shaye. "Me ya same ki?" Ya tambaya yana ƙoƙarin ƙarasawa kusa da ita. Kamar kar ta nuna masa macijin, sai kawai macijin yayo kansa yana huci, yana ƙara nannaɗewa, yana tada kansa sama. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da ya fito a bakinsa, yayi saurin ja da baya-baya. Ganin macijin ya nufo sa gadan-gadan. Waige-waige ya fara yi yana neman abun bugu. Kamin wata dabara ta zo masa, wani irin tsalle ya daka ya jira a saman dutsen da ke gurin, ya juyar da kafafunsa yana tafiya a karkace. Shi ko macijin sai yawo yake da idanunsa yana son masa tsargi ganin ya masa nisa. Cikin zafin nama ya sake daka tsalle ya jira a saman kan macijin. Kamin ya sa sport shoes ɗinsa ya murje kan macijin. Sai ga macijin nan yana wulle-wulle alamun mutuwa. Yana ganin haka ya bar macijin ya nufi gurinta da sauri. Kamar matatta haka ya ɗauko ta, kanta a langwaɓe don tuni ta suma. Girgiza ta yake da ƙarfi ko za ta tashi. Ya manta da yadda dafin maciji yake. Da gudu ya bar gurin ganin macijin yana ƙoƙarin tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata. Kun dai ji kaɗan daga cikin labarin Khadijatu. Wannan dai kamar shimfiɗa ce. Insha Allahu a gobe idan Allah ya kai mu za mu kutsa cikin labarin domin jin koya Khadija za ta kasance, sannan kuma ina zai kai ta. Muna da buƙatar sanin wane ne shi wannan matashi wanda har yanzu ba a faɗi sunansa ba. Wace ce Khadija? Me yasa take fuskanta abin da take fuskanta a gidan mahaifinta? Shin mahaifinta ne ko dai ba mahaifinta ba ne ba? Ko dai masu sauraro, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba, shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yi kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wanda ba zai gani ba. So kenan.
Dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka, yawan kulawa sunansa taki. In ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi. A cikin so ana buƙatar mai karaki, sannan so yana buƙatar furci na baki mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.